Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 40. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Ustaz ya tattara natsuwarsa yana juyawa zai fita. Sai da ya je bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Zan yi buɗe baki a nan insha Allahu mama, bari na je muga." Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. To to to, masha Allahu, babu laifi, a dawo lafiya, yau na tarki sa'a. Murmushin yaƙe kawai Taj yana bin Ustaz da ido. Tare da mamakin abubuwan da suka faru a yanzu ɗin, tamkar gilmawar walƙiya. Wace ce Ridayya? Me ya haɗinta da Bilal? Abin da ya faru ya yi confusing ɗina. Da na juya na ga title na ƙara kallon Ustaz, sai tsoro ya kama ni. Kamannin Muhammad Bilal nake gani kwance a fuskar title. Hakan ya tabbatar mana akwai alaƙa mai ƙarfi ta jini a tattare da su duka biyun. Da Ustaz ya yi aure, zan iya cewa wannan yaron jininsa ne, ya fito ne daga ƙwan halittar Ustaz na haihuwa. Taj, ina magana. Mama ta faɗa tana taɓo Taj da ya zurfafa a tunani. Ya tuna sanda Majnun yake cewa Ridayya ita ce wacce ta bashi tsoro a lokacin a area ɗin Ustaz ne. Ya tuna sanda ya mata gani na biyu, furucin da ta faɗa, ta kira sunansa da Abi. Abu mai muhimmanci, kamannin Ustaz da title da yanda Ustaz ya riƙe fuskar Ridayya ɗin. Banda yana da kusanci da ita, ko farcenta ba zai taɓa riƙewa ba. What is going on? Me ke ɓoye? Ya miƙe tsaye ya ƙara zurfafa tunaninsa a matsayinsa na police mai rank ɗin DCP. A firgice yana dafe kansa ya ce, "Bilal is adopted daughter? No, but how? Ya aka ban taɓa tsayawa na yi tunani akan hakan ba? Why Tajuddin, me ya saka duk wannan wahalar da Ustaz yake sha na neman yarinyar nan? Ashe ina tare da ita? No wonder Ustaz ya damu da batun Junior, ashe jininsa ne, tsatson shi ne." Taji ya shiga damuwa lokaci guda, amma da ya tuna wani abu sai ya ji damuwar ta kau, babu ita. Dole ya idda nufinsa akan buƙatarsa. Zama ya yi tare da yi wa mama bayanin komai, ta jinjina kai ta ce, "Allah alhakamu, sarki gagara misali, Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar kenan. Allah ya ji ƙan iyayensu da rahama, gaskiya na yi wa Muhammad murna da farin ciki, dole ya ruɗe sosai, shekarun da yawa kuma akwai shakuwa tsakanin zuciyoyin guda biyu." Ustaz na fita, motar da yake amfani da ita idan ya zo Kano ya shiga. Ya jima yana sauke numfashi da tunanin ta inda zai ɓullo wa al'amarin Ustaza, da kalaman da zai yi amfani da su wajen rarrashinta na nesanta kansa da yayi da ita. Zai ɗauki duka laifin ya ɗora wa kansa, ita ɗin yarinya ce kuma mace ce mai tarin rauni da ƙalubale. Ba ta da wani zaɓi, zai amshi laifinsa da hannu bibbiyu. Ya miƙa hannu da ƙyar ya daɗo gudun esin mota, tare da kunna karatu duk don ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Ciccije bakinsa yake yi, komai na Ustaz special ne, daga yanayin kallonsa zuwa buɗe baki da sarrafa harshensa. Ya ɗauki lokaci kafin ya zama hular kansa, ya ajiye a gefe, sumar kansa ta baje ta sauko, wacce ta sha gyara da salin yawa motar ki, tare da yin bismillah ya bar gidan baki ɗaya. Har bayan la'asar Dayya bata daina kuka ba. Kewar Abi ɗinta ya dame ta, domin da gaske bata yarda shi ɗin ta gani ba ɗazu. Tana zaune bayan ta idar da sallah tana karatun Alƙur'ani. Ko ta ji sauƙin da zuciyarta ke yi mata. Ta juyarta ta fara ringing. Ta duba a hankali ta ga an saka Sahibi. Ta lumshe idanuwanta, ƙofofin zuciyarta na buɗewa. Ba za ta manta ba shine ya saving number a haka. Ta ɗauki kiran ta manna wayar a kunnenta. "Hello? Amincin Allah ya tabbata ga ruhin Hamza Hamdan Hamish. Barka da yamma Shanshan." Ya faɗa a kasalance ta cikin wayar yana sauƙi ajiyar zuciya. Ridayya ta ɗan juya idanuwanta a natse ta ce, "Ina yini, ya mother? Ni baki tambayi ya nake ba sai mother? Ni da mother waye ya fara sanin ki Shanshan? Ka yi haƙuri, to ya kake?" Ya murgina daga hagu zuwa dama. Yana runguma fulon kusa da shi, a hankali muryarsa very slow and sadness ya ce, "Cewa zaki mijina ya zuciyarka take, baya nake?" Ta yi shiru, cikin serious magana ya ce, "Ridayya." "Na'am." "Wane ne na ga ya riƙe ki ɗazu, ya riƙe miki kafaɗu?" Ta ɗan yi jim tana tunani, ita kam ai babu wanda ya riƙe ta, yaushe ma ya zo gidan? Ina magana? A hankali ta ce, "Babu kowa fa." Wata razananniyar tsawa mai lafiya ya daka mata ta cikin wayar, wacce ta kaɗa hantar cikin Ridayya, tana mugun jin tsoron tsawa. Ko ihu kai mata yanzu za ta gigice. Nan da nan ta ruɗe tana ƙoƙarin kashe wayar, a hargitse kuma a kausashe ya ce, "Don't try it." Kuka ta fashe da shi sosai ta kasa magana. Yana ji tana kukan bai ce komai ba. Can kuma sai ya kashe wayar. Tsakanin minti 5 da kukan ya kira, ta ƙi ɗagawa saboda tsoro. Ya yi mata DM da cewa, "Idan na riske ki a gidan mama, abin ba zai yi mana kyau ba ni da ke Shanshan. So, pick my call." Tana gama karantawa ya kira, hannunta na rawa ta ɗauka. Ta kasa magana, bisa mamakinta sai ta ji yana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya mai ƙarfi.
Kuma muryarsa can ƙasa kamar ba Sadauki ba ya ce, "I am sorry Shanshan, kar ki yi fushi da ni." Ta yi shiru ya ce, "Rudayya, ina da zuciya a nan ɗina." Ya nuna saitin ƙirjinsa duk da bata ganinsa. "Ye, ina da zuciya kuma ina da masifar kishi akan abin da nake so. Idan akwai abin da Ubangiji ya jarabce ni da shi a kwanakin nan, bai shige ke ba. Ke ɗin ƙaddara ta ce, kuma wallahi tallahi baki isa ki zama ƙaddara ta ba. Sai dai mu zama ƙaddarar juna. Ki saka a ranki duk inda kika sanya ƙafa za ki ga Sadauki a wajen. Kuma ni na fi ƙaunar duk abin da yake bani wahala ko yake nuna mini ki. So, don't ever try to reject me. Kar ki ce za ki bani wahala dan sai dai mu wahalar da juna. Yanda bana iya bacci ba zan bar ki ki rintsa ba. Sai dai idan ya kasance kina gefe na, ina jin saukar numfashinki a ƙirjina. Ina riƙe da ke yadda na san ba za ki guje mini ba." Tsoro ya kama Rudayya, da ƙyar ta ce, Me ya kawo maganar nan, Sadauki? I think it is over between us. Everything is over us. Mm, ko?" Shiru ta yi, zuciyarta na bugawa duk da bata ganin sa. Tsoro da fargabar abin da zuciyarta ke ƙoƙarin ɗarsa mata akan Sadauki ya fara gigita ta. Duk da ƙoƙarin da take na danna hakan, ba ta son yadda ko gasgata hakan, ba ta so, bata shirya ba. Ba don komai ba sai don illar da ɗa namiji ya mata a rayuwa. A cikin kunnenta ta tsinkayi kalmar da ya faɗa mata. "I have a feeling for you, Rudayya. No fell in love with you. Sadauki, please, the game is over, ka je wajenta ka faɗa mata." A hankali cikin muryar tausayi ya ce, "Eh, za ni, amma ke za ki raka ni na faɗa mata. Yanzu ma ai ina rehearsal ne." Ta sauke numfashi ya ce, "Ki yi haƙuri please, na miki tsawa, ban so ba." Nan ma ta yi shiru, ta ɗauka ba zai sake magana ba ne. Sai ta ji ya ce, "Zan zo fa, ba rana, kawai ki jira zuwa na, bye bye. Ki kula mini da kanki Shanshan, ki shafa mini kan son." To, kashe kiran yayi, ta jingina tana lumshe idanuwan. Gaba ɗaya abin da bata taɓa ji ba shi ke ƙoƙarin mamaye ta tare da yi mata shigar sauri. Sadauki yana da rigima kuma da saurin shiga rai. Dan dole tana jin daɗin yadda yake ƙaunar Title har zuciyarta. Sadauki na gama wayar ya miƙe ya nufi downstairs. Ya iske mother na daune tana kallo, ya ƙarasa kusa da ita. Ya yi shiru yana kallon waje guda, abu ne mai matuƙar wahala Sadauki ya zo kusa da mother ya mata shiru. Ba shirin nasa ba ne ya bata mamaki ba. Ta ɗan taɓa jikinsa ta zara ido ta ce, "Baka da lafiya ne, Sadauki?" Ya girgiza kai kawai, bai san me yake ba. "Ya za ka girgiza kai bayan ga jikinka nan yayi zafi? Daman tun da ka shigo ka shige ɗaki na lura ko abinci baka ci ba. What is the matter? Me ke damun ka, Sadauki na?" "Ki yi mana addu'a mother, ki sa ni cikin addu'ar ki dan Allah." Ya faɗa yana lamshe idanuwansa tare da ɗage girarsa. Ya faɗa yana lamshe idanuwa tare da ɗage girarsa, kansa yana yi masa wani irin ciwo. Ga zazzaɓin da ya rufe jikinsa lokaci guda. "Addu'a kullum cikin yi maka ita nake, Sadauki. Shi yasa bana son ka na saka abu a rai. Shi yasa bana son ka saka abu a rai ka ƙwallafa naci a kai. Ka yi ta addu'a kaji, komai yayi zafi maganin sa Allah. Duk wata jarabawa tana tare da nasara. Insha Allahu love, thanks." Da daddare bayan an idar da sallar isha, Rudayya na kwance a kan gado. Damuwarta ta dawo sabuwa ful, ga tunanin rashin gata da iyaye, ga tunanin Zamir da fargabar abin da zai zo ya aikata a kanta, ga tunanin bidiyon idan ya fita, don wane ido za ta kalli Jiniyo da yi masa bayani, ga al'ummar gari da suka shayar da ita maɗaci.
Ga tunanin Sadauki da rigimarsa da sauyin da ya yi na lokaci guda. Idan ta tuna kalar rayuwar da ta yi a gidan aurenta, sai ta ji a duniya babu abin da ta tsana irin ɗa namiji da kuma auren shi kanshi. Idan ta tuna ƙauyen Batsari, sai ta ji ko sunan Katsina ba ta ƙaunar ji. A hankali take jiyo sautin tashin muryar Taj yana magana. Yanayin yadda yake shiru ya ba ta tabbacin ba shi kaɗai ba ne a falon. Ko ma shi da waye, muryar Taj ɗin ita ce a sama. Wancan ɗin kuma maganar tasa gajeriya ce, domin sai Taj ya jima yana magana kafin ta ji ya yi shiru. Yunwar da ta ci ƙarfinta ne ta sanya ta ta miƙe bisa dole. Ta sanya slippers tare da ɗora hula ta fito. Doguwar rigar bacci ce a jikinta wacce ta kwanta ta haska dark skin ɗinta. Hasken idanuwanta da jajayen leɓɓanta kawai ake gani, sai tulin gashin girarta. Magana yake a natse, hannunsa riƙe da kwaf, yana ɗan juyawa kaɗan saboda zumar da ke ƙasan kwaf ɗin. Fararen ƙafafuwansa gaba ɗaya zuba su a saman tebul ɗin da aka jera masa abin buɗe baki. Daman haka ɗabi'arsa take, ko ya tanƙwashe ƙafafuwan nasa ko ya miƙar da su a saman abu. Kaɗa ƙafar yake a hankali yana jin Taj yana cewa, "Ai ni ya zame mini dole na yi maka biyayya, babban yaya. Duk yanda ka ce haka za a yi. Amma na so ka bari ba yanzu ba, ko nan da zuwa next week ne. Tajuddin, ina buƙatar hakan na ganin gilmawarta ne. Ita ɗin wasiya ce, so a yi hakan." Ba.
Za ka bata ta ƙara sati guda ɗin ba? Wani irin kallo Ustaz ya yi wa Taj, irin ai ko kwana guda ba zan ƙara barin ustaza ta yi a Kano ba. Akwai aikin da zan gabatar na kwana 3 zuwa 4 haka. Zan jira bisa dole. Na gode da ɗawainiya, Allah ya maka albarka. Taj ya yi dariyar dole ya ce, "Amin abba na abi." Tsit yayi kamar ruwa ya cinye shi. Bai san ta fito ba. Sautin da ƙirjin shi ke bayarwa ya alamanta masa da zuwan nata. Ya miƙa hannu ya kashe hasken ɓangaren shi tare da yin baya ya kwanta jikin kujerar. Idanuwansa zuba a kanta. Ganin yadda take tafiya kamar ba ta so. Taj ma ya bi ta da kallo da idanu da kalar nasa tunanin. Ba jimawa ta fito ɗauke da kofin shayi mai madara sosai. Ta nufi cikin bedroom ɗinta, da ƙyar ta ƙarasa saboda ta kusa kifawa. A jikin da ta ji ana kallonta. Sun jima don tun da Ridayya ta koma ɗaki, ko tari Ustaz bai kuma yi ba. 12 daidai ya miƙe, hannunsa riƙe da babban rigarsa da key ɗin mota. Hular ma a hannunsa. Sumar kansa na ta lilo a gefen fuskarsa da wuyansa. Ba a nan zaka kwana ba dama? An gyara faɗe fat ɗin. Ustaz ya kicin kicin da fuska yana kankance idanuwa, a hankali ya ce, "Ubangiji ga Taj ɗin nan, ka yafe masa da tunanin Muhammad Bilal zai kwana a gidan mutane. Ya yafe maka dai babban mutum kuma babban ubanmu." Ustaz bai kula shi ba, ya nufi bedroom ɗin Ridayya. Bakinsa ɗauke da sallama can ciki, ya san abu ne mai wahala ba ta yi bacci ba. Ba ta kaiwa haka ido biyu. Haske ya gauraye ɗakin, tana tsakiyar gadonta rungume da Title. Ya ƙarasa, jikinsa na yin sanyi, bai kalli fuskarta ba. Kallon kofin shayin da ta ajiye kawai yake, ya ɗauka ya kurɓa da ƙyar ya haɗe yana rintsa idanuwansa. Iye yi dai ustaza, iye yi ne hakan. Da gaske suga ya miki yawa. Ya dinga bin ɗakin da kowace kusurwa da addu'a, bayan ya gama ya saka hannu ya rage mata sanyin esin ɗakin. Yana jinjina wautar Ridayya da bata san illar sanyi ba. Ya ja mata bargo a hankali ya durƙusa dab da fuskarta. Sai kuma ya janye jikin shi yana kashe hasken ɗakin. Washe gari kiran Sadauki ne ya fara shigowa wayarta, ta ɗauka da ƙyar kafin ta yi magana ya ce, "Subihi ce shanshan, kina ta bacci abinki ko?" Abi ta furta domin shi ne ya zo bakinta saboda ƙamshin da ta ji. Mijinki ne wannan, ba abi ba. Oya, wake up, sweetheart. Oh, bari na yi sallah. I will call you later, ki yi mana addu'a. Allah Subhanahu wata'ala ya ji tausayin Sadauki ya mallaka mini ke a matsayin matata. Murmushi kawai ta yi ta katse wayar. Manyan mutane ne a cikin haɗaɗɗen falon. Duk wanda ka gani ka san sunansa ya yi amo ko kuma shi ɗin wani ne a jihar. Zama suke na musamman wanda ya shafi yaran jam'iyya da shugabannin jam'iyyar gaba ɗaya. Ya gyara zama cikin nutsa iko da jin daɗin abin da ke faruwa ya ce, "Mu hakan ya yi mana kyau, su yi ta gwara kwansu, za mu yi amfani da wannan damar wajen cimma manufarmu." Honorable Mubarak Nas ya numfasa ya ce, "Menene manufar tamu, Madugu? Kaga kawo yanzu sun fi mu ƙarfin jam'iyya, tunda mu bamu jima da sauya wannan jam'iyyar ba. Na gode da kace ƙarfin jam'iyya suka fi mu ba masoya da magoya baya ba. Za mu yi musu kwanta ɓauna, mu fidda 'yan takarkaru, kama daga gwamna, mataimaki, ɗan majalisa na jiha da na tarayya. Ƙasar ai tamu ce, 'yan uba muka samu, dole kuma za ta dawo hannunmu." Honorable Iyan Tama ya ce, "Wannan haka yake, kuma za a sami 'yan antifati. Kawai mu tsayar da kyakkyawar manufa, kar mu yi lako-lako. Kar mu yi lako-lakon da za a yi mana irin ta shekarun baya a ƙwace mana mulki, mu shiga court a banza, tunda kaga har kotun ƙoli mun shiga amma result ɗin ɗaya ne. Shitu Bala shine gwamna. Talakawa Shitu Bala shine gwamna. Talakawa an saka musu tsoron fitowa sake bin wani layi domin kaɗa ƙuri'a." Madugu ya ce, "Wannan tsoron za mu cire musu, mu tabbata sun tsaya akan aƙidarsu da ƙwatar 'yanci. Ba wani dalili da zai zo a watsa."
To uwa, kin ga wannan turaren? Mallaka ne, mallakan ma kuma mai kankat. Ana shafa shi ne gaba 13. Uwar gida, idan kika yi amfani da wannan turaren na gaba 13, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hajiya Mira, mai tashar abokiyar nishaɗi, wadda ta saba kawo muku littattafai masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan na saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Kin ga wannan turaren yana da wani sirri na musamman na ban mamaki da al'ajabi. Don Allah don Annabi, idan kin san ba baƙar kishiya gare ki ba, kuna zaman lafiya da kishiyarki, ba kwa tashin hankali, ba kuma mai biye-biye ba ce, kar ki amfani da wannan turaren. Saboda in kika yi amfani da shi, zai juya mata baya. Saboda ba zai sake ganin hasken kowace ‘ya mace ba idan ba ke ba, ke kaɗai ce a gabansa, ke kaɗai ce sarauniyarsa. Domin idan har kika shafa shi, mijinki ya kusance ki, Ko wulaƙanci yake miki, ko faɗa yake miki, to daga ranar kin yi bye-bye da wulaƙancin ɗa namiji. Domin ko neman mata yake, daga ranar babu shi babu wata ‘ya mace a waje. Mace kuwa komai tsafinta, komai sihirinta, komai kissarta da kisisinarta, sai ta ga mijinki ta ƙyale. Domin babu wani abu da zai sake yin tasiri a kansa. Kuma ko akwai sihiri a jikinsa ko naki, take sai ya karye. Idan kin tashi amfani da shi, za ki bismillah ne, ki shafa shi a gaɓa 13. Duk wacce ta siya zan mata bayanin a gaɓoɓin da za ta shafa. Sannan dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta karɓi wannan maganin ta cutar da mijinta, domin da yawa suna karɓan mallaka ne domin su dinga wulaƙanta mazajensu, suna juya su yadda suka ga dama. Saboda shi wannan sirrin gaɓa 13, idan kika yi amfani da shi, duk abin da kika ce da namiji, jikinsa yana karkarwa zai miki, kuma zai guji dukkan wani ɓacin ranki. Don haka don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Sannan idan baƙar kishiya gare ki, wanda ta ɗauke miki hankalin mijinki, ta sako gaba a tsakaninki da mijinki, za ki iya amfani da shi domin dawo da martabarki da kuma janyo hankalin mai gidanki zuwa gare ki. Sannan don Allah idan kin san kuna zaman lafiya da mijinki, ba tashin hankali kuke ba, ba wulaƙanta ki yake ba, ba wata macen bace ta ɗauke miki hankalin mijinki, kar ki yi amfani da wannan mallakar. Sannan idan kika yi amfani da shi sau ɗaya, sai bayan wata ɗaya za ki ƙara amfani da shi. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen sirrin na gaɓa 13, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.